Yau da mota ta ɗebo bu mota ta shiga nan ta fita tana ashe mota ɗan jinjiri ne. Kina ji? Sai da aka cika tak aka ɗebo dankali aka gangara malale aka haye. Kai san mota ɗan jinjiri ba ta faɗuwa a lokaci, ita kaɗai ne tak muke da ita muke zuwa birni. Ehe, in ka kuskure kuma sai dai gobe. Ehe, wallahi to shi kenan. Ha, wannan ki yi bacci.
Alhaji.
Wani irin samame kika mun?
Na me kuma?
Ba sallama ba kawai kawai ki zo ki mun samame.
Gishiri ne ya ƙare, ka kawo kuɗi a je a siyo.
Ban da kuɗi. Ban da kuɗi. Ni ba wawa ba ne, ina lissafi da kawai abin da ke lissafi da shi. Kawai sai ki mun samame. Eh? Ki idan ke gane miki mene me nake.
Gishirin ₦10 ne fa ka siya yau kwana 4 fa.
Kwana 4 ba ne, ƙarya kike yi.
To ka lissafa mana ka gani.
A gishiri? Nan ba aka yi maganar nan in ka zo sukari aka ce akwai kwari akwai shazumami yana sha. To shi kuma gishiri wani ja'irin ƙwaro yake cinsa. Wani ƙwaro yake cinsa.
Kai yanzu dan Allah a gishirin ₦10 zaka zauna ka ringa bincike?
Ke bari ga miki wani magana. Ko a ciwo, ko da a ciwo ba wani ciwo da ke kama gishiri kin ji? Sai dai ki ji an ce sukari. Wani ne na ciwon sukari amma ba ki ji an ce wani na ciwon gishiri ba. Kake mana hauka, kake bai da wawa ban san abin da nake ba.
Kai kuma ka riƙe kuɗin naka.
Son aure kenan. Aure kenan. Wannan kuɗin da ba za su sai na ga shiru kamar zan ƙirga su kuma.
Gaskiya wannan larurar taki ya kamata kawai mu je asibiti. Mu je asibiti mu zauna likita ya gwada ki faɗi haƙiƙanin abin da ke damun ki. Kawai ki sha maganin larurar ki. Amma yanzu duk kemis ɗin da ke anguwan nan, je wancan kemis ɗin a bani maganin zan banka miki. In je wancan kemis ɗin a bani maganin kala daban zan banka miki. Na je can na karɓo na zo na banka miki. To kada fa ki zo fa ki a shan maganin nan kuma a je maganin mai haifar da wata larurar fa.
A'a mai gida, ai magungunan da ka kama ina sha kuma ina jin sauƙi.
To wani samun sauƙi? Ni ban ga wani samun sauƙi da take ba wallahi. Ni ai samun sauƙi guda ɗaya shine tun daga suro in ji ƙarar tsintsiya ana fa fa ina shigo an ga shara take ko kuma in ji kwanuka karrab karrab na shigo an ga kina wanke wanke ko goge goge. Amma fa yanzu daga ɗaki fa zuwa nan fa da ƙyar na fito da ke kina ja ina ja. To ina sauƙi? Ko a rediyo kullum magana ake yi da ka ji abu na damun ka tafi gaban likita. Amma haka kawai mu zo na kira ina ta babban kame ki magungunan da ba na larurar ki ba. Kawai ki tashi mu je asibiti yafi sauƙi. Ni hankali na fi kwanciya wallahi.
To shikenan. Na amince mu je asibiti.
Ai kin san shi matambayi baya bata. Kuma ni kin san a rayuwa ina son in ga farar mace. In na ga farar mace to fa inda take sai na je mun sada zumunci. Kuma ni tunda nake ban taba ganin mace fara kaltsar kaman ki ba. Allah. To yaya gida?
Gida alhamdulillah.
Yaya aiki kuma?
Wala alhamdulillah.
To masha Allah. To alhamdulillah. Na yi alkawari yanzu in samu dan zazzaga da ke ki ga gari. Ki ga halin da gari yake ciki. Don wasu guraren in kuna loko sai dai ku rinka ji ana faɗa a kafafen yaɗa labarai. Ana wannan sutufa super sto kaza super star ko kaza super sto kaza super sto. To gwanda mu je ki ganin mu idan ki. Kuma cike nake da kuɗi a jihu na, muna zuwa ki ga abin duk abin da kike ga suna kin zaɓa bayan kin ɗau kwando ki jefa shi kwando zan biya. Ko ba haka ba mu je kuma mu samu daman da za mu huta mu fahimci juna tsakanin ni da
Okay. To dama abin da yake cikin zuciyarka shi ka fito da shi yanzu fili. Wannan maganganun naka ba abin da yake ƙunshi a zuciyarka ne ka fito da shi fili. Shi yasa Allah ya sirrinta zuciya bai bacci a buɗe ba. To ni ba irin wa'annan matan ba ce. Ka gane? Ni ba na ɗaya daga cikin irin wa'annan matan da kake tunani. Da na san haka ne ma da ban baka kwatancen ƙofar gidanmu ba. Kana da maganar wai wayewa ko a fita aje ina ne a fita aje ina ne shine wayewa? To ai duk wayewar da ba ta addinin musulunci ba ce wallahi ba wayewa ba ce ba. An bar turba an koma jahiliya kuma. Dan haka ni ba haka nake ba. Ni ba irin wa'annan matan da kake zuwa gurin su bace. Ka gane ko? Dan Allah da annabi ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan.
Amma a ke min uzuri kiga kaman kila ina dan jaraba ki.
Ta ina ka bugi ruwan ciki na?
Wannan magana abin da yake zuciyarka ne ka fito. Allah shi isan me yi shi sai sirrinta zuciya ba a ganin ta, da ana gani da ba a san me yake cikin zuciyar mutane ba.
Ba ki da tabbacin cewa kin gano abin da ke zuciyata ba shine ne.
Da Allah ka taimaka ka bar ƙofar.
Fira lanza, haba da Allah. Sukari ne yanzu zaka an tashi a cikin kunun, baka da hankali ne? Kaga sha sha sha.
Ni da kuɗi na a ce ba zan ji daɗi ba.
Ko da kuɗin ka ne, ai kuɗin ƙasa ne gaba ɗaya. Amma ka kashe kuɗin ka, kunun nan dai na tabbatar wannan ka zuba ba karewa zai ba. Yadda yake haka yake. Ka sha kunun ka bakin ka rinka ka samu bakin ka kurkure.
Shi nake dakatar da ni sai ka ce zan zuba wani guba.
Yau kowa guba zaka sa ba, ai zaka kashe mu ne gaba ɗaya. Yanzu wannan na nawa ne don Allah? Yanzu ka dura shi gaba ɗaya. Wannan kuɗin in ka sa wani sukarin ba karewa zai yi ba.
Wannan wani irin sa ido ne? Kunun ma da sukari sai an samun ido.
Kar ka ga mini magana. Kaji?
Na gaya ma.
Ni inda duk na ga za a ɓannata da kuɗi tsawa nake in tsawatar in hana. Ka kashe kuɗin ka mai yawa duk ya ƙare a kuɗu.
Wato sa idon ma akan sukari ana yi bacin kunu kuma da tafiya duk da abubuwan da ake mutane ko.
Bawan Allah, ku rinka kula da ƙasar nan yadda take ciki. Ku rinka kula da ƙasar nan, me za ka yi?
Kai Adama, yi nan wallahi ko in ma illa.
In dan na gaya maka gaskiya, ka ɗibi
Ba na so, ban santa ba, sunana ne. Lambar gidanmu ce, ba na son gaskiya.
Ba ka san gaskiya.
Lambar gidanmu ce.
To Allah kyauta. Amma ba su ni nan da kake gani zan tahi ne raina ba shi saboda baka san darajar kuɗi ba.
Kar ma ka tafi likita ya nemi kuɗi a jikinka wallahi.
Eh, kar ka ɗauka wai kai lokacin da nake ina kai da wallahi baka isa ba.
Da kenan, mu yanzu lokacin mu ne wallahi Allah. In muka fito ba wanda ya isa ya gifta Allah.
Ai shi ba za ku yi kuɗi ba. Kai dai fitanan nan mutum ne.
Ba a nuna ni so biyu.
In na nawa ka da gora ba.
Wannan ka sake da hannunka gani wan.
Yaushe ne mutum kana kayan dako ka ɗauki ƙarfe ma keke ka ɗora ka faɗa rabi a hannunka. Za an gaya maka wata magana mana wanda ƙila za ta maka amfani.
Ai kai surutanka kawai jinsu nake wani lokaci su amfani, wani lokaci ba su da amfani.
A ba wanda Allah ka zuba da wannan. Banda wannan magana. Yanzu mai dawa kai ta karan karafa a kafaɗa rabi a kafaɗa ka rabi a hannu kana yawo kana baza hanya. Guraye da bai duka ta tare ka zuba da banzayi kawai da gurin banza ne da wannan kayan abin da bar baka da kwabo.
Ka tsammanin kowa mace ne ka wanka, eh, kariyar da take jikina ita za ka ce in aje.
Da Allah gudu ka yi kuɗin kai kallo. Ka nemi kuɗi kai maganin abin da zai jigiban zai same ka. Oh kai hawa mai dawa.
Gaskiya ne, shi sanya kai ma da ka tara kuɗin na ga kai ma kana cin su ko?
A'a.
O mutumin da ka wai kunkuru shi zai wa bushiya kafa.
Kai
Kai da ka tara kuɗin a ina ka ci su? Kawai tara su kake yi kawai eh.
zan ci mutuncin ka yanzu la ci.
Gaskiya tsoho lalle a cikin gari kuke da baki. Kai yanzu idan a dauji ka gaya mu wannan magana, Allah ne kanka ya riga rana faɗuwa.
Na ƙin je dajin. Me zai kai ni daji?
A gani ko?
Me zai kai ni daji? Mai kuɗi iri na me zai kai shi daji?
Kana yawo da 'yan sanda yanzu wannan sanda ana amshe ta in gaya maka zai gaji turus. Allah wallahi wallahi kare na shi zai take kai wuce. Allah ka ji na gaya maka.
Ai ki shiga dajin. Tun na ga maka gaskiya za ka ga mun magana ba daɗi ba abin nan.
Tsoron ka ake ji? Ba dai ina ganin abin da nan ka ba, wallahi wannan sai dai a raba mun da inda.
Yau kai ma nan kaga cikin ka shiga daji ka gaya min irin wannan magana ka ji mana.
Tsoron ka ji? Dajin me? Dajin me? Ka karga mana wannan maganar banza.
To a shigo dajin mana a gani, a cikin gari ake wani ɗan gefe kwakiri ana wani waye. Allah Allah.
Allah zai sa ka shigo cikin tarko na. In Allah da sai Allah ya sa wata rana ka shigo tarko na, sai ka ga ɗaukar ƙarfe bai tsina na maka komai ba. Don gashin baki naka kaman gare na. Ni za ka wata can banza. Kana wani cika baki kana wani faɗi. Kai ba don da Allah sa abana na kasa ba.
Barka da fitowa Alhaji.
Ban san haƙƙin ka ba, ban san haƙƙin kansu ba.
Ai sai haƙuri Alhaji.
Abin da ban ciwo.
Sai haƙuri ai. Wallahi sai haƙuri.
‘Ya'ya 11 agwagwan nan ta kinkisa sai ta koma wanda 10.
To. Wallahi to Alhaji je ba da yawan nan ne bai mai kawon da ni matsala, wata matsala ce ta mai ɗaki na. Tana gadon asibiti a kwance ranga-ranga. La aiki za a yi mata. Kuma ka san sha'anin yau. Wallahi ba ku kuɗi dan Allah a taimaka min a ranta min. In je idan aka yi aikin nan na fitar ina da alƙawari in na karɓa kuɗin nan sai zo in biya, dan Allah taimaka min.
Ka gama.
Alhaji ai sai an ba ni gama.
To ita yi.
Wallahi sai an ba ni gama, a taimaka min.
Yanzu abin da nake so da kai in gaya maka wata magana.
Ta
Na farko dai matarka ba ta da lafiya.
ba ta da lafiya ranga-ranga. Larai a hannun Allah.
Allah ba ta lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ba ta lafiya.
Amin ya rabbi.
Wannan takardar ne.
Wallahi duk na gwaje-gwaje ne kaga nan. Daga na jini sai na ruwa sai na gashi nan dai, wannan kuma shine asalin ma abin da likita rubuta na magunguna.
Gidansu baya kusa?
To ina gidansu duk iri na ne. Gwamnati din ma kan iyayen. Wallahi gwamnati ma.
To yanzu dai kaga to Allah ina zuwa, kaga akwai sanayya ni da kai.
Shi yasa wani zo.
Yanzu farko taimako ka zo nema, in Allah ya yarda za a taimaka maka.
Eh. Yawwa. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Za a taimaka.
Alhamdulillah. Suna can suna jira, ni kada suke tsumaye wallahi, ni kada suke jira.
Yanzu aha.
Wallahi.
To yanzu abin da za mu yi saboda ya dai duka ka kamo?
Wallahi. Wallahi jira na suke ta ne wallahi na ji. Taimaka min. Za ta mutu.
A'a, in Allah da ba za ta mutu ba.
To Allah ya sa.
Ai gidan da kake cike ba haya ba ne, a gidanka ne.
Gidana ne ka manta? Ina hone a tun na ganin gari.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi na hone tun na ganin gari.
Zan ciwo kullum na ga ka wuce ga gidan nuna nan a ce.
Eh. Wallahi.
Zan ciwo. To yanzu abin da za ka yi, kawo takardun gidan.
Eh. Eh?
Eh, ka kawo takardun gidan. Kuɗin kamar nawa zai ishe ka?
Ni wallahi idan aka ba 150,000 ma isa. Saboda sun ce 130 suke buƙata, kaga 20 din kuma dan
Zan baka biyu ma, zan baka 200.
To shike, na gode.
Ka yi komai a lawace.
Na gode.
To kawo takardun gidan.
Alhaji me kan takardar gida kuma?
A wa wai ka zo ne in danka ma kuɗi kawo.
To Alhaji zan bayar, ba ni kuɗin. Ni yanzu na fi so a samu ita nake yi a bani kuɗin. Eh, zan ka takardun. Eh eh yo Allah.
Yanzu abin da za ka yi. A gidanka ba ne, a'a kai mun hankali da surutu.
Yo Allah. Za ta mutu Alhaji.
Yi sauri gida ka ɗauko takardun gidanka. In ba ka yi ƙirga kuɗin azabe suke?
Alhaji a fito min da kuɗin waje sai in bayar. Yo Allah Alhaji. Da Allah Alhaji. Alhaji mu je ciki dan Allah a bani kuɗin nan da Allah.
Kaga ta ɗaya ka je cikin gidan mu.
Dan Allah Alhaji taimaka mini. Wallahi inda takardu ne wallahi ni na ma gidan ma sai in ba sai wallahi kar ma ai rubutu wallahi. Da suke Alhaji. Da Allah Alhaji taimaka.
Wai kai tambaye ka don Allah.
Eh Alhaji. Eh.
Ka je ɗauko takardu ni ƙirga ma kuɗi ka zo ka same ni in baka kuɗi.
Yo Allah Alhaji taimaka.
Ha? Kai irin wannan aure Allah sauke. Baka sakacciya. Sai ta ka maka fitina irin wannan.
Ni dai shawarar da zan baki, kada ki karɓi wayan nan. Saboda kwata-kwata bai kamace ku a ce kuna riƙe wayoyi ba. Kuma bayan haka, kar ku manta fa, mazan nan na yanzu suna ruɗan mata ne da waɗansu abubuwa ƙyale-ƙyale haka su ɗauka su baku. Ba shi da amfani haka.
To yanzu Umma, dan Allah ai kyauta kuma ki ce ka a karɓa, to yanzu an fasa kenan.
Yanzu Umma, in ya kamo wayan nan karin karɓa kenan?
Dan ya yi kyauta shikenan sai a ce kuma dole sai ta karɓa. Idan ta zama matarsa ba sai ya ba ta ba. Ku fa amana ce fa kuke a hannuna. Ya zama dole in faɗa muku gaskiya duk da ba ni na haife ku ba. Ni fa yanzu idan da son samu na ne a ce yanzu kuna makaranta ba wai zance ba.
Dan ni wannan zancen ma da kuke fita a dole kuke fitar shi.
Na jin ka sarki.
Babu sauran sulhu ba tsakaninmu da 'yan tsallake. Gaban nan ina so ka gane yanzu nan yanzu aka sake dafa sabuwa. Sun kashe mana mutane, mun kashe musu mutane. Eh, amma ina so ka gane gaba yanzu aka fara ta na bogaji. Wai ai sulhu, wallahi sai mun fara bi ta kanshi. Ka gane ko?
Ala buɗa sarki. Ai bara in gaya ma sarki. Duk wanda ya ce ai sulhu bai so zaman lafiya ba. Kai wallahi da mai da sulhun nan gara in muka fita a kawo gunduwa gunduwa mu gidanka.
Gaskiya ne na bogaji. Kai wallahi kasan ni na bogaji kai duk yadda kake yi ni idan na kalle ka na bogaji Allah ji nake ko yau na faɗi na mutu. Ni ba ni da haushin komai saboda na tabbatar da duk wani bashin gabar da nake bi kai ne zaka bi min shi. Gaskiya ne na bogaji.
Bara na gaya maka sarki, ka ce mun na in ka jan duhun duhumi duhun dare bakwai da bakin ba ma guje ya sari bakar kaya zai kai bakin dan akuya saya gaba saya baya. Wallahi in na wuce sai da abu bayan iska addu'a ce daga gare ka. Ba yaro in na shiga area wallahi ba kaza ba tantabara ba akuya ba dan akuya. Kana ji ko sarki in kuma ƙara maka ba mace ba namiji kowa na haɗu da shi kunne ɗaya kafa ɗaya kowa ya zama musaki a areas.
Gaskiya ne na bogaji wallahi ni kai ni na bogaji kafin Mubarak aure na ina gaya maka.
Yayi daidai sarki.
Allah kafin
Ai ko kayi garkuwa koma gida kawai.
Wallahi
A sarki, a sarki, a sarki, a sarki.
Ku je ku zauna ku ta bacci.
Allah. Mai gida, ya kuma nake ganin ranka ɓaci hakan nan?
Bai daga wurin taro muke. A yanzu an yi taro, wai taron sulhu ne kawai da mu da 'yan wancan tsallaken wai kawai wai kowa ya aji sandarsa.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah ka ƙarshen wannan fitina.
Ba ke ban yadda ba.
Wani irin baka yadda ba mai gida?
Allah kai akwai sauran rina a kawa inda ni na ce ni na Allah ni ban yadda ba.
Haba mai gida. Ta ya za a yi a ce an kawo maslaha ka ce ba za ka ansa ba? Fitina fa ba ta da daɗi ba. Kana ganin saboda wannan tashin hankalin da ake yi yasa yanzu ko zumunci mai kyau fa ba ma yi daga ni har kai. Ko gurin su inda ka je ka gaishe su yanzu rabon da ka je tun yaushe. Me ya hana ka zuwa? Saboda wannan abu da ake ta fama da shi ba za ka iya zuwa can ba, sannan kuma su ma 'yan can ba za su iya zuwa wannan yanki ba. Gaskiya ne gida ne ina ganin wannan ba abu ba ne mai kyau.
To yanzu shi kenan ran zuba dan kama ya tafi kenan a banza. Eh. Zoman nan fakaransa ne ya kama amma suka daba masa wuka a baya.
Fitina wallahi Allah ya tsine mai tada fitina a rayuwa. Kai gaggawan tuba ga Ubangijinka.
An samu mun ruwa ma dan sha ko na ƙara jin sanyi a zuciyata. Wa'azin ki gaskiya mai ƙarfi ne.
Ko kai fa mai gida.
A wallahi in ka aure mace mai wa'azi Allah ya kai.
Ana ji daɗi to bara mu ɗebi maka ruwa.
Yawwa yawwa karama kan lahuwa ai kai. Kai.
Ina yini?
Lafiya kalau. Ke zan maki ɗan gyara kaɗan. Eh, ko ki gane ba ne?
Mun gane.
Kin bi nan? Ba ai wannan wani shiga ne daban. Abin da yasa na zo gurin ki.
Eh.
Hausawa suka ce sanin asali shi ya kawo kare cin alli. Ashe gidan naku ba nisa. Kin gane layin hudun nawa ne daga can gudun din ni na saye shi. Wallahi. Yawancin uku da kika ba buɗe ba saboda yan haya. Fada muka da yan haya. Eh, din nawa ne. Yawa, yawa, yanzu ya ake ciki. Kin samu dai kano rigi?
A'a, sai ka faɗa.
Magana ne na aure. In ne maki shi ke kalle na ba. Kalle ne. Wallahi. To ya ke gani? Aure zai yi ko kuwa ke gaya man duk wani rigiman aure na san shi. Ba wanda ban sani ba. Ba kuma wanda zai gagara ai da yake zanki.
Ke ce baki san mu muna labarin ki. Baɗari shine kakanki. Shi ya haifi kana da nono. Ko ba haka ba? Mutum ne ya kira.
Haka ne.
A? Ai duk na san duk fulanin da na kira na san su. Kaka daga da har a jami har gushi. Nan ba inda ban taka ba. Neman zuma da ƙaro. To yanzu in je an gama abin da na yi, abin da aka samu kawai in bayar, saboda ba sai an nuna kuɗi ba a gidanku. Duk masu arziki ne ko ya kika gani?
To baba, ai mutum ba zai ƙi mutum.
Na ce ki daina ce babban da su Allah. Kina so na?
To ina son ka, ai ka san mutum ba zai ƙi mutum ba.
Yawwa. Da wadalla.
Sai dai kuma ka zuwa ƙwararren lokaci, ka ga zan je a yi min kitso.
Kitso. To waje nan kenan za a je maki.
Gidan kitso za ni, kaga ma na ba da 700 za a yi min kitso, to saura 300 zan cika mata.
Dala da ina zuwa da Allah. Jin kunni ne kitsan ne kika ba da nawa?
Kaga daga nan ma ina so in je in yi lalle.
A can din?
Eh.
Ya ƙunshi ki so lallen ki. Aka so maki gunguni biyu na gungunin madara na mai huda. Aka kare shi aka zo maki na nawa za ki zo? Ki zo ki ƙunshi da ke da yan uwanki kaka ku lallabewa ku sa zunguru.
Baba, lalle fa ake na zamani na yan gayu.
A'a.
Ba tsada, 3,000 ne fa.
Kunshin 3,000. To kin yi ƙoƙari, cikin 4,000 kin ba 700 in cika doshi ma ciko na baki. Bai Allah. Wannan aure in dai haka zaki ci gaba da yi ba zai yiwu ba. An sa ƙarya a lamari, abin da ba zai yiwu ba aka sa shi.
Amma ai na zamani ne, dole sai mata sai gyara ce, sai da gyara.
Ba dole ba ne ki yi a gidana. Ba zai ɗauki wannan ba, kin ji?
Kuma ka taso ka ce kana so na? Kuma a haka zaka aure ni? A'a, ka gabari. Dama tun asali an bani labarin ka. San abun duniya ne da kai, kamar mai hannun jarirai ne da kai. To a gaskiya idan ba za ka iya biya ba, ni ma ba zan iya ba. Haka ake yi? A haka zan yi auren ba zai yiwu ba.
Wato an yi da ni. Wato a gidanku ana yi da ni a gidanku.
Gaskiya ba zan iya ba. Abu na zamani kuma ka ce ba zan ba.
Ke ya sauko da kanki ƙasa, kin ki daina jin na ce ki kakanki shine Baderi sarkin Fulani. Ba wani sarkin Fulani ko ba wani Baderi. Ba da kamai. Yan jakuna ne guda uku da aka auro ki aka ɗauko ki aka yi ba to nan asiri ba. Tunda abun da ba zai yi ba to ai ban kaɗe ban kaɗe. Har ke ce zaki cike wani kitso na kaza da wani fulawa. Kina ba fulata naki?
A'a, to ka ba so ai soyayya ba. Kuma ta gaida Aisha ta. Ina.
3,000. Yawa yawa, kin ba kanki zuciya magana kenan.
Na sha saukowa kai in zo in karɓa.
Na gama Bitu, abokina, duniyar nan fa ta yi wani irin canji fa da gaggawa. Allah, ina yare da nake baka labarin na samu. Ai ni ƙoƙari na in yi fresh ta bature. In dawo normal, in je in samu in yi ƙoƙari in aika a daura mana aure. Sai na gane ubanta mayan kuɗi ne. Alkuran Shehu Jansili. Shi ne babanta, ko zan so shi da iya tare ni, iya karɓa kuɗi a hannuna.
Ai ban baka labari ba.
Ina jin ka.
Ai wannan nake ƙara gaya maka, in dai Alhaji Sule Jansile To Qur'ani mayan kuɗi ne.
Jansile.
In dai akan kuɗi ne na gaya maka. Kai ƙarshen tan kai sake ma gaisuwa bai zai ansa maka ba. In dai ba ya tabbatar yana sa
mahaukaci ya ga ɗan bori ice ni ne shaida. Aka ce mahaukaci ne ice ni ne shaida kaga to baka ji in ga ma ni yanzu ƙoƙarin da zan yi.
Haka ji da Allah kai ba ka ci ribar zance.
To ina jin ka.
Kana saurara ta.
Rinka gane harabar zance.
Yawa.
Rinka gane harabar zance.
Abin da nake so da kai. In ka je iya karɓa.
Je ka gwada. Ka gani.
Iya karɓa.
Ai ne a duniya in ne alƙawari ƙoƙari nake in gana cika wannan alƙawarin. Allah ni zan iya shiga in fita. In ga na faranta wa ya mace a rayuwata ta duniya. Ko ba ni da kuɗin zan iya amfani da kuɗin ƙungiya. In ga na faranta wa ya mace Allah.
Akan ya mace. A kaina zaka ce.
Akan ki to a. Dan haka dai alƙawarin da ne miki to yau gashi Allah ya bani iko na cika. Ga duniya a tafin hannunki sai yadda kika yi.
Gaskiya ba zan karɓi wayan nan ba.
Subhanallah.
Saboda ummu ta hana ni karɓar waya a hannunka. Ta ce in bari sai lokacin da ka zama mijina sai ka siya min in karɓa. Amma yanzu ta ce kar in karɓa.
Amma bayan da rai ya so ba, saboda kullum malamai kira suke cewa ba mai kin alkhairi sai shedan.
A'a, kaga ka bar zancen nan.
Wannan zancen daban. Ka san fa umman ba za ta taɓa faɗa min abin da zai cutar da ni ba ko?
Hakan.
Kuma yana da kyau a ce duk maganar da ta faɗa min dinga amfani da shi.
Hakan.
To kaga ka bar wayan nan, a maimakon wayan nan kawai ka siya min kayan kwalliya.
To shikenan. Ni ma ba zan zuga ki ki bin umarnin iyayenki ba. Saboda bin na gaba bin Allah ne. Tunda haka kika zaɓa ba komi. Zan kawo miki kuɗin ki je ki zaɓi kayan kwalliyan ki da kika saba. Mai kyau wanda zan ganki ɗaɗɗas. Ko ba haka ba? Yawwa, dan haka kar ki damu.
To shikenan, yaushe za ka kawo min kuɗi?
To ni haba. Yanzu zan fashe gan fita ma ko nan da an jima za ki iya gani na zo miki da kuɗi.
To shi.
Ai ni wani su face min suke dan neman suna sai ce akan mata ba, dan neman suna ce akan mata ba. Ai ni dan wahala ne akan mace wallahi.
Dan Allah. Amma a kaina ko?
A ba ba. Eh, akan ki. A haba. Zan je ina ma wata baka kala kala ta ce hidima.
Yawwa, ni na fi son duk ma maganar da zaka faɗa a kaina, ko ma menene a kaina zaka yi.
Kin san a duniyan ana son a ci kuɗin mu.
Malama Sumayya. Wallahi na ji daɗi, hankalina ya kwanta. Wato Malama Sumayya, ni idan na ganki a haka ya sa kin samu lafiya, to zan koma kasuwa in ɗora daga inda na tsaya insha Allahu.
Ba abin da zan ce mai gida. Na gode don ba kowane namiji ba ne zai jure ɗawainiyar da kai da ni.
Malama Sumayya kenan. Ai wannan ba abun godiya ba ne, wannan ayyuka kai ne. Ai kai na rayuwa. An ba lafiya ai ba labari. Ai wannan abin da na miki na cikin sharaɗin aure. Lokacin da zan aure ki sai da aka gindaya min sharuɗa. Aka ce da ci da sha, tufatar da ki, kula da lafiyanki. Duk yana wuya na nace na ɗauka. To wannan ayyuka kai ne. Kawai dai ni yanzu zan koma kasuwa. Saboda kin ga ba abin da yake ɗaga min hankali irin Alhaji Shehu. Kin ga takardun gidan nan suna wajen shi. To yanzu saboda haka abin da ya kamata ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Tashi zan yi in tafi kasuwan nan, in je a buga can a buga can har Allah ya hore. In zo in biya shi kuɗin shi in karɓi takardun gidana. Eh.
To mai gida, ba na ji kamar ka ce jarin ya karye ba?
Malama Sumayya, ai sirrin kasuwa in dai Allah ya sa ka santa to ka gama da ita. Eh, duk jari na ya karye ba zan rasa mai zan yi a cikin kasuwa ba. Ni ba dan ki samu nutsuwa. Wallahi Malama Sumayya, ko da ko zan iya, kin ga jari na dai. To amma ko da ko ne in ya kama zan iya a cikin kasuwan nan don mu rufa kanmu asiri. Sai dai yanzu Allah ya ƙara lafiya. Bari in je. Ai addu'a nake Allah ya hore in ƙara mai da ke aikin haji. Haƙorin da kika sa ɗaya a nan ki ƙara ɗaya a gefen can ya zama biyu. In kin ɗan dara kin yi hakan nan sai in ji wasai a zuciyata.
To mai to shi kenan, Allah ya sai ka dawo.
Ai ta addu'a. Eh, amin amin.
Tunda ba iyalin ba sa nan a sa kai kawai. To. Sannu ko?
Yawa, na gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Madalla. Ashe an samu karuwa.
Wallahi an samu karuwa, an samu namiji ma.
To.
Ta je gida wanka ma, jiya akai 40.
Na'am.
In an jima bayan sallar la'asar za su dawo.
Nan gidan nawa ba?
Ƙwarai kuwa.
To ba ni alƙawari ko?
Man Shehu, ai lokaci bai ba. Wata 11 ne, ina ma a bari lokacin ya cika sai a ɗauki kuɗin nan a baka.
To wata ɗaya bakin me yake? An yi wata 11. Wata ɗaya bakin me yake? Ba lissafi ba ne? To lissafin kuɗin na yi nima. Sai daga wasu wurin bai cika ba. Ni ko na son ga kuɗi na haɗu gaba ɗaya. Shi yasa na zo wurinka ka bani ciko.
Suna ƙaramin biki ne. Na sha bagwarmaya a wannan hidimar sunan.
Ayya.
Ina ma laifi a ɗaga zuwa wani lokaci in Allah ya hore sai a bayar.
Ayya. Da kuɗi ko babu?
Yanzu dai babu su. Sai dai ɗagawa za a yi zuwa wani lokaci.
Ayya. A'a, ba komai.
Me kake ƙoƙarin yi ne?
Ba komai.
Malam Shehu, idan da iyalan da wana ciki haka za ka jawo ka sa musu kwaɗo?
Ni na kawo iyalin ko kai ka shigar da su? Na kulle su ba komai ba da gidana ne.
Babban abin da fi damuna ma takalma na da ka rufo ka bar ni.
Ka bari ban ɗebo takalmi ba, ƙarfe.
Takalma mai sauƙi, duk masallacin da kaje zaka tada sun fi 50.
Malam Shehu, ba aiki na ba ne, ban saba yin haka ba. Na wani saba in saya. Shekara 14, Malam Shehu, ina biyan haya a gidan nan.
Kaga wani ba duba da haka ake haihuwar mutum ba. Kowa ka gani ba da shi aka haihuwar shi ba. Duniya ce take koya mutum. Eh, sai a shiga gari. A zagaya na rufe wani gidan. Wallahi da ka kai cikakke.
Ko da Allah yadda nake, amma gajeren kankanin yana biya wadda dogon ba zai iya biya ba.
In ka kawo kuɗi in baka makulli ka buɗe gida, in ba ka ba ka manta. To wannan lalataccen shi ma in naje ya za mu yi da shi? Rufe gidan zan yi ko da yayansa a cikin gidan rufe. Bari ka gani.
Wannan mutumin ga gidaje na haya amma kaf sai mu kun san kuɗi. Ka garkama wa gidana kwaɗo. Wallahi iyalina ba za su dawo su tsaya akan layi ba, suna dawo musam ina idan jijjige ƙofar gidan aje. Duk abin da zai faru ma daɗe bai faru ba. Iyalin da zan bari a nan wajen a tsaye, balle ƙofar gidan zan su shiga.
Ni da kai duk ɗaya ne. Da ka taka ka je inda nake da kuma ni in zo ɗin ayi duk ɗaya ne, Alai Shehu.
Sarki, to ai abin ne ai.
Alai Shehu, wani abu ne ke tafa da ni. A masallaci ne sai aka ɗauki wuta. Sai aka samu kuskuren hadiman masallaci ba su kashe injin lasifika ba.
Ikon Allah.
A dalilin ɗauke wannan wuta sai aka kawo ta, da aka tashi kawo ta sai aka kawo ta da ƙarfi.
Eh, kaji.
Sai ya zama wannan injin lasifika ya ƙone.
Wai wai. Masallaci ya yi asara.
To sai na ga cewa yana da kyau in ɗauko ka in sanya ka a cikin wannan adashin gata da mutane suka yi wanda baka shigo ba.
Ba shi yasa da za a gina masallacin ba na je da kaina ina gaggai da mutane masu aikin wurin. Eh, ce zan wuce ce a gaishe ku, a gaishe ku.
Sai na ga cewa ya kamata in taho maka da wannan talla. Saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ya tabi ulmayyita thalathatu. Abin da yake bin mamaci zuwa kabarinsa abu uku ne: dukiyarsa, danginsa, sai halinsa. Abin da yake amfana da shi kawai in bayan ya mutu, aikin da ya aikata na baya, sai kuma sadakatar jariya wacce ya mutu ya bari take amfani ake kai masa kabarinsa. To sai na ga cewa wannan gara ya dace a ce Alhaji Shehu, kamar inda muke da kai, ka shigo cikinta. Sai na zo maka da tallan wannan injin lasifika, tunda bai fi ƙarfin arzikin ka ba. To a samo mana ko da sakan ne mu mai da madadin wancan wanda muke da shi.
Dala yana zuwa, liman, yanzu na fahimci inda zancen ka yayi. Ka bani umarni ne ko kuwa shawara ce?
Alhaji Shehu, ai ba maganar umarni tsakanina da kai. Shawara ce irin wacce addini ya bayar kuma ta fito ta baki na gaya maka. Abin da zai amfane ka ne a duniya ka kuma ya amfane ka a lahirarka.
Tunda ka yi haka ba mu ƙi ba, amma shawara ce zan baka saboda gaba kada irin wannan ya faru. A samu garjejin ƙato a sashi lada ne, in ya buɗe muryar sa an huta da wani batun sifika. Sifikan me? Sifika banza, sifikan wofi. Me aka yaka sifika? Har ya shiga tsakaninmu da lada ne da liman da masu gari. To ku rabu da wannan magana, kawai ku sa katon lada ne yayi. Amma ni nan yanzu kaga nan digiman ma da yake kaina shi yake damuna. Kuɗi na ɗiba na je na ba wannan mai faskare, in gaya maka, ya zo ya kawo ba faskaren ba, cikin dare na bi shi ɗan neman na da jakin na dawo, saboda ni neman lalatan banza sai ya zo ya karɓi jakinsa ya bani kuɗi na 300 da na bashi ba faskare. To kuma ma bayan wannan ma nan shekaran jiya nan nake wa kwance da ka leko wannan zaka same ni janta ya lulluɓe ni, kada wanda ya sani. Eh, abubuwan da ake dai alhamdulillah, kada abin nan ne kai dai sai dai a yi gaba a kuma samu wani kuma a je a yi shawara ko a gani tun nan ne babu.
Shikenan Alhaji Shehu. Na fuskanci dai saboda na zo maka da wannan abin alheri ne kake wannan shiga ka fita ka kawo abin ma da ba dalili ba ne. Me ya haɗa ni da cinikin jaki? Me ya haɗa ni da saran faskari? Rashin lafiya ka zai hana ka ɗauko abin da za ka yi ka bayar?
Ka gale ma da na san wannan zai haɗa mu da kai, wallahi da ban zo ba. An ce da muguwar rawa ƙarakin tashi da ba ma fito wasu ce a kaya maka kawai ba na nan.
Shikenan, na baka lafiya.
Allah sauke mu lafiya. Shekaran jiya ban samu zuwa abin nan ba, ya aka yi ne wurin sunan?
Amanar yaro nan na baki.
To shikenan.
Kuma ki sa masa idanu. Duk lokacin da aka ce wai ko bai kwana a gida ko kuma irin sai cikin dare ɗin nan yake dawowa, ki masa hukunci yadda ya dace.
Shikenan.
Kuma in na dawo ga Allah za mu gauraya da kai duk sanda na dawo. Wallahi a gaya mun cewar eh wai baka kwana a gida ko kuma eh baka zuwa, eh baka dawowa gida da wuri.
Allah da ma kullum na gida inda zan rinka zuwa.
Ba ni da burin da ya wuce a ce ina da magaji a cikin wannan sana'a. To kaki ja'iri kawai sai kai ta ya mutsi nan a cikin gari.
Ka ga mai gida. Tunda an nuna masa hanyar nan an yi an yi ya bi ta yaƙi. To sai a ƙyale shi fa, idan ya gane da kansa zai dawo kuma ya bi ta.
A ai shan ko kuma ɗaukar rai in Allah da babu in dai ana yi akwai ran da zan dawo in shiga harkar farautar. Ai dama ni ne magajin ka tunda ni ɗanka na fari ni an Allah da wata zan shiga jejin.
Kai in banda kai ma sha-sha-sha ne, eh yau mu ma muka yi farautar nan muka shiga daji ballanta ne kai. Yadda kake baki wuluk ɗin nan, eh duk inda kai shiga daji ba sajewa zai ba. Allah Allah da zai da zaka cika min buri na da farautar kwana muka riƙa fita da kai.
Kai mai gida?
Allah duhu na yi idan ba a sake ganin ka. Ba sai an baka layar zana ba fa.
Baba ai kuɗin dai Allah ba kula da maganin da kuke ba mutanen kunda, amma ni farauta kwanda abin nan a gida.
Duk yadda za a yi za mu san yadda za a nan do wallahi na da na ji kana Allah za mu gauraya. Wallahi yana shiga cikin kalgo in ga maka ba za a gane ka ba. Dan da nan dabbobin nan mu gara mu da hasken mu ma in suka gan mu gudu suke. Allah yadda kai wulin ɗin nan.
Arewa.
Eh wallahi kuma za ka daure in gaya maka wallahi da ka fi kyau da dajin nan. Kyan ka farautar kwana irin da daddare ɗin nan ba mai ganin wani. Wallahi ka saje ya maka cikin duhu.
A sarki, a sarki. Ala buɗa, ala buɗa.
Ya yi rabo gaji.
Ala buɗa sarki.
Allah ya yi kai.
Madalla ne.
Ban gane ba ina karnukan.
Ai da kannuka da mutane suna mota an cika ana ta cirin sarkin dawa. Da ce bari an zo gida in tafi da sarkin dawa.
Eh ka ce shikenan tafiya tafiya ta tafi kawai na gaji. Allah amma ka sani ko ni ina so ne in baka wasiyata.
To.
Yawwa. Kawai batun gaba ne da take tsakaninmu da mu da mutanen tsallaken can kawai a batta.
Sarki, a jingina gaba ai abun kunya ne. Sai a ce idan za a sai a zage ka. Sai a ce idan za a shiga jeji ne sarki za ka janye gaba.
Ƙarya ne wallahi, ba wanda zai ce wai zan ji tsoro don za a shiga daji. Ai ba a banza aka bani sarkin dawa ba. Kawai dai gani ne su musulmai ne, mu ma musulmai ne, kuma ba ta da wani amfani. Ko naman da muke samu da yan fatu da ɗan irin magungunan da muke samuwa a daji zan yi shehu mu zauna, ina amfanin gabar? Eh haba na bogaji. Eh ka ce ba musulmi ba.
Gaskiya ne sarki. Tunda haka bi sarki ni ma na bi.
Ai na bogaji ya yi na bogaji.
Eh, ala buɗa sarki, a madalla dai.
Ya yi na bogaji.
Yauwa ka ja mu ka kai mu.
Eh kawai eh tafiya ta tafi kenan, ka gane ko?
Eh, ai ga hanyar nan.
Ya ina duba ƙofar gidan ne ko ba.
A ba za mu dawo ma. Eh, ala buɗa, ala buɗa.
Mumi kin san wani abu? Ni fa yanzu ba ni da burin da ya wuce a ce ina da kamcecen hoton ki wanda idan na tashi daga bacci shi zan fara kallo. Kin san shine abin da ake cewa an ka tashi duk sanda ka tashi daga bacci abin da ka fara kallo to da shi zaka wuni. Ina san rinka wuni da ke a cikin zuciyata. Dan ni yanzu idan baki ba wallahi gwanda in zaman jaka a kara.
Jaka a kara kuma.
To me za da ita?
To in ban da kai da abinka ba kana da hoto na a idon zuciyarka ba?
Wallahi tallahi to ai kin san na zuciya iyana ne. Kuma ina burin a ce duk wani abu wanda aka ce naki ne a cikin zuciyata to in killace miki shi. Kin ga yanzu in gidanmu ko ƴan uwa ko abokai sun ce a suna so su ganki, to ta ya zan bankara zuciyata su gani? Kin ga dole sai dan ɗauko ilajiman sai in nuna musu su gani. Eh to insha Allah ina so mu samu rana sai mu je wani gidan hoto na ƙasa dan mun fi na jiha.
Haka ne kuma.
Mu je gidan hoto na ƙasa a kela mana hoto in zo in kafe shi a ɗaki na kan.
Allah.
Allah kafin ki zo ɗakin, kafin ki zo ki.
Wallahi shi yasa nake ji da kai. San kai ma fa kana ji da ni.
Ni fa na ga miki idan ba fa ke ba to billahi da zai sai rijiya.
Yawwa ka tai me?
Sai kin
Kayan kwalliya na fa ya ƙare.
Na ta ce zaki nan makotan an yi azdan kamar mutum shida sun mutu. In an mutu.
Hatsari.
To kayan kwalliya nawa suke? Me abun tashin hankali ko wani abun ina so kawai ban da kayan kwalliya ko kuma sun yi lo. Ai za a je a siyo wasu a kawo a tare. Wata mata ya tusa bare mai ciki. Yanzu kin ga an jima zan dawo sai ki rubuta min da me da me da me ake so na kayan kwalliyan sai in je in siyo.
Kai ma ai ka sani ba sai na gaya maka ba.
To yanzu abin da za a yi zuwa an jima zan dawo. Idan na dawo zan tafi miki da kayan kwalliyan insha Allah. Ko ki mun rubutu.
Ni kuɗin nan.
Shi kenan ni ma kin hutar da ni. Wala kin hutar da ni. Borin mahaukaci a bola aka iya ce an hutar da ni ba sai an kaɗa mar wannan ba. Ba ki da matsala in an jima na zo zan wannan ɗinki sai ki rubuta sai in baki kuɗi.
Baka ga ban maka kwalliya ba ma saboda baka.
Kuɗin zai kai nawa?
Kawai dai ko nawa kai ma dai ka sani ba sai na gaya.
Yake na sani ba matsala.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk musulmi a duniya Allah ka raba shi da bashi.
Amin.
Wallahi ni dai wannan kuɗi na Alhaji Shehu, da na san haka wannan Alhaji Shehu yake akan kuɗi, wallahi da garan ɗauki takardun gidan nan in samu wanda ya san sirrin banki in je in ba su in ranci kuɗin nan da zan karɓa. Wallahi da fi min sauƙi. Ni je wannan Alhaji Shehu Allah ka raba da shi lafiya. Alhaji Shehu a cikin kasuwa ya ganni a tsakiyar jama'a, maganan kuɗi na ko in cinye gidanka. Na ce na san me yake min daɗi. Tun da Allah ya busa min rai da wayo na fara yin sallah na ja na bi jam'i, ban taɓa rafkanwa ba sai ɗazu. Za a tada sallah fa, maganan kuɗi na ko in cinye gidanka. Sai gashi ina neman yi raka'a shida a sallah. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu nan fa na sha kuɗin nan fa. Muna gaisa da su Jibril mai katako. Maganan kuɗi na ko in cinye gidanka.
Sai dai mu dage da addu'a. Allah ya hore mana mu warware a biya shi.
Amin ya rabbi. Allah Allah ka haɗa mu da masoyanmu.
Shi ne kawai mai gida. Amin.
Allah ka haɗa mu da masoyanmu ba maƙiyanmu ba. Allah kai katan ƙarfe tsakaninmu da maƙiya.
Amin.
Allah masoyanmu ko a ina yake Allah ka kawo mana shi kusa Allah.
Amin mai gida.
Allah dan girman zatinka.
Amin.
Allah ka cika mana burinmu. Allah ka yi maganin maƙiyanmu.
Amin amin.
Allah ka ba mu jari. Allah dan matsalar mu ita ce jari. Allah ka ba mu jari. Allah ka ba mu jari da wammiya. Allah dan girman zatinka. Allah jari ɗaukaka Allah ka kawo mana shi mai ɗorewa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Kin san ni idan fa na tuna da wannan Alhaji Shehu, Allah manta ma nake da yunwa. Akwai ɗan ragowar abincin nan ko a ɗan yan dabaru?
Ai mai gida wannan magana ma sai dai a bar shi.
Eh?
Iya kawai wanda ya rage zan dafa mana shine mu ci da daddare.
Allah ka iya mana.
To mai gida sai haƙuri.
Ni abin da nake nuna miki kullum alkawari in ka da ka ɗauke shi to ya zama na ka cika. Ba ƙaramin mutum a rayuwa kamar mara cika alkawari. Don haka na shiga na fita na nemo wannan kuɗi don in kawo miki ki je ki zaɓi. Ne da kanki ki je ki zaɓi irin kayan kwalliyar da ke so.
Na ne baba, na gaji.
Na gaja. Lafiya kalau. Madalla. Ya kai suna ka ba?
Suna na Kabiru.
Madalla. San da zuwa. To, kai ne drama ka zo wurin ta. Ko?
Da ni ne.
Na ɗaya. Wadwa dai?
A'a, ba faɗuwa ta yi ba, haka na bata.
4,000?
Eh.
Biyar gairan ɗaya.
Ita kanta bata san da zuwan kuɗin ba, amma ta san da zuwan kuɗin.
Mai da magana guda ɗaya don Allah da Annabi. Don da ganin ka na san kai mutum ne wanda da ganin ka akwai karatu. Amma kuma
Ai karatun ne da ya yawa shine an abokan gaba suka taɓa ni. Kuma ka san an ce idan karatu ya yawa ba sadaka yakan sa taɓuwa.
ka yi sa
To an ɗan samu wannan akasin.
ka ma yi sa da kasuwa ka dinga bi kana ɗan kiɗan
To ai kai yake ka san
4,000.
in bai ba sai in ƙaro mata.
Yaushe za ka zo ƙaro? Ka faɗa kawai.
Ko gobe ne ma zan iya zuwa.
Za ka iya zuwa?
Insha Allah.
To, gobe kai ƙaro ɗaya.
Ita zan ba ko kai zan ba nan.
Insha ya za ka bata ina fa gida.
Au.
Ina nan gida.
Ai ka san abin ne sai mu rinka yi muna risalawa saboda ba kyau haɗa kafaɗa da sarki.
A to balle ma.
Wanda da Allah ya sa na ganka ka ganni saboda in gane ka koda a mota.
Eh, eh, saboda kada mu zo a hanya bayan kare ka kwaso ba su ka zubar da ni.
To ai ba.
To yanzu dai magana da ya kare ko? Ai sai ka tafi.
An sallaman baba. To, baby sai an jima fa.
Kin tsaye da ni ke baki ja mani komai ba. Me kike so ki faɗa min?
A wannan dai abun kunyar da kai kwata-kwata bai kamata ba. Yaya za a yi saurayin yarinya ya bata kuɗi, ka karɓe kuɗi a gabansa tun kamun ta shigo gida? Ai ka bari ma ta shigo gida sannan in karɓa za ka yi ka karɓa. Amma tun daga waje ka karɓe, kai ba wani abun kake tsinana musu ba. Yaran nan sun kai muzalin da za ka yi musu komai da komai, amma ba ka musu. Sai dai ka karɓe, kana da dukiyar nan daidai gwargwado, gidajen ka nawa, kuma kuɗin nan kana da shi, amma ba ka yi musu.
Ya isa ka dole. Kin gama?
Au, na ma gama ne?
Shi ne ji zancen banza zancen wofi. Wata ita na nan ita ce ta zo ta kwashe ta haɗa wannan rigiman ko? Billahi da ta hankali da ni da ke ganin ta nan. Sun mun wasu mu. San mata mugun baki, san mata mugun furciya. Tun da ta haɗa rigima.
Akan wane dalilin za ka yi mata mugun furci? Me taimaka? Yarinyar da tsayawa ma ka kula da tarbiyyarsu ma ba yi kake yi ba.
Kina son ki gaya min cewar ni ba na masa ɗan ban taɓa ɗayan su ɗan kwali ba?
To me ka musu?
Saboda haka idan baka sa wani a harkar ka ba, don Allah kan wanda ya shiga cikin harkar ka. Eh, ni harkar gabana nake yi. Shikin ta mutu waje. Don ba da kuɗi a so a sha kafin dawo.
Ai da yake ajiya ka ban ba.
Fita za ka yi.
Ka ja ni a hankali.
A'a, saboda me?
Billahi da zai ka tura ni a hankali, kai hankali da
Saboda me? Za su ka fita. Ha? Ha? Haka kawai? Saboda ka ta kuɗi sai ka faɗo min gidana?
Wa ya gaya maka kuɗin wannan gidanka?
To gidan waye mana ba? Gida nawa ne halak malak. Kawai daga barin can kuɗi? Ka zo ka firgita min iyali?
Ba rance na baka ba. Na baka kuɗi na ne a saboda gida.
Jingina saya ne?
Eh, da yake na ƙyale ka ba a ciki.
To fitar da ni.
Ko ba fitar da kai ba.
Fitar da ni. Kai.
Ɗakin na ɗaya nan zan zo.
Malam Shehu, in na ƙara ganin ƙafa ga gidan nan, sai na sa adda na sare ma ƙafa.
Alhamdulillah.
Sare ma ƙafa ni.
Mahaukaci bai san shari'a ba.
A shiga ka gani.
Kaga kai. Dama wannan hurcin nake so in fito bakin.
Shiga, a shiga.
A'a, ba komai.
Shiga ka ga ikon Allah. Shiga.
Ba komai.
A shiga ka ga ɗanyen kai.
Kana gidan koko za ka fita ne?
Ina nan ba ni da gidana ba inda zani. Shiga ka ga ɗanyen kai.
In baka san lalata ba za ka haɗu da lalata. In baka rashin kunya ba za ka haɗu da rashin kunya.
Ka shiga. Ha, Malam Shehu, shiga ga gidan, shiga. Shiga. Wallahi da sai ƴaƴanka za su ɗauke ka. Shiga. Da na nuna maka cewa ne mai gida ba kai ba. Haba Alhaji. Saboda ka fara can kuɗi, ka zo kawai da iyayen ka faɗa mai a gida. Da ya haɗa ma ɗaya kuwa.
Alhaji ka tabbata yana gidan kuwa?
Washa, haka yake bai fita da wuri.
To ya za mu zo mu ta buge bugen gida mutum ya ki fitowa.
Wannan wace irin masifa ce? Haba. Ba ka cinye kuɗi ba. Haka kawai ka taɓa ka samun kuɗi saboda bashi? Akwai wata doka ta baka dama ne ka zo ka ce wani sai na fita gida? Na da ina fari. Ofisa, ai ban kula ba.
Sha akwai ta.
Wallahi a tunzire na fito ne.
Duk lokacin da aka buga ma gida, na farko kan ka fito ka sa kunne.
Eh. To.
Ka ji a ina motsin mutane yake.
To shikenan.
Sannan in ka fito saboda tsaro, ka duba hagu ka duba dama.
Eh. Gaskiya ne.
To kaga wannan abin da baka yi ba, wannan shi ma offense ne.
Ai a fusace na fito ne. Ai na ga mace ƙwaya ɗaya cikin na zaci wallahi gyara mata zuwa.
Saboda haka zan tafi da kai, zan tafi da kai police station zan kargame ka.
A dan Allah ya haƙuri.
Har sai ƴan uwanka sun zo.
A'a ranka da ai magana ce ta kuɗi ko? Magana ce ta kuɗi Alhaji.
Eh, kafin maganar kuɗi.
A'a ayi haƙuri.
Tuwon tishanka ba, wanda kullum kake cewa mutunci.
To ka shiga hankalinka kana gaban oga.
Ka ce wai yare ne mutane? To zan je in kulle ka. In na kulle ka kai bayani.
Iya haƙuri, iya haƙuri.
Ka ki taka zan kafa zan kasa maki
Wannan fa.
Matata ce, matata ce.
mari. Kan ki taka zan gasa maki mari.
Mataka?
Eh, matata ce. Matata ce.
Guda daga nan, guda daga nan akan hanya.
To ni abin da nake so da ranka daɗe yanzu, tunda abun yanzu an kai ga haka. Dan Allah da Annabi ayi haƙuri, Alhaji, ayi haƙuri. Zan kama kuɗinka.
Takaddun da ka bani yau sai na kawo. Ai sai ta yi maganin abun.
Ina da magana.
To.
Idan ka tafi nan ka ce za ka kawo kuɗi. Wallahi idan ka daɗe duk kwanakin da kai duk ginin da kai zan rubuta sai ka biya ni kuɗin haya.
Tun daga kuna hukuma da dukiyarmu da lafiyarmu wannan hannun ku ya kuke so a yi?
Abin da nake so, za mu rufe gida, za mu tafi station, za mu je mu zauna mu kulle ka tukuna. Sai ka yi gumi.
Ba sai an gina ni bai. Magana su ta kuɗi.
Za ka kawo kuɗi?
Tun cakakken da ka bani haka za kawo su.
Kai, mu ba duk abin da za mu yi da kai magana ba tamu bace ba. Shi mai kaya idan ya amince da abin da ka zo da shi to shine in an yi masalaha ana haka muke so. Idan ba a yi masalaha ba kuma ba abin da zai hana ba za mu je makargabe ba.
Ofisa. Ya haƙuri. Allah ya sabo Eh, zan jan kawo.
kai.
Shikenan, zan jan kawo. Kin ga sarwa ya haƙuri mu je. Zan kama kuɗin ka tantaka.
Ya zo da
Zan kama kuɗin ka.
Zai kulle
Eh, zan kawo. Ai kuna shaidu.
Kana da kuɗi.
A komai ina sha gida kuna shaidu. Kai.
A can za ka samu kuɗi ko akwai wasu kuɗi a nan?
A'a, nan babu ruwan ka rabin da kenan. Ai kuna shaidu ai. Gidan na hasa kuna shaidu. Zan je kawo kuɗin ka
A
A kai ina zuwa kar kai mana.
Ban yadda ba.
Wannan sharri ne da shi. Gida kamar ya gida yana hannun.
Na sai akwai kuɗi a nan
ko ka fita ka dawo ka ce wani abu ya bata ko?
To ai lafiyar mu da dukiyar mu na hannunku.
A Ke zo nan.
bare shi.
A ku shiga ciki.
A ai haƙuri, ai haƙuri ba komai.
Da kuɗi ko babu?
Ba komai a ciki.
Kuɗi yana gida yana hannun hukuma.
To gida na hannun hukuma, na yadda. Da kada shi duk gida na hannunku. Kin ga haƙuri mu je.
Kai je.
A za mu
Bai da kunya.
Salamu alaikum. Idris.
Assalamu alaikum.
Ai na je gidan na gan shi an sa kwado, sai na yi tunanin ko unguwa ku tafi. Kuma nan na zo na same ku kun ka haɗa kai da gwiwa. Me yake faruwa?
Wallahi ba unguwa muka je ba. Muna nan. Wallahi muna nan. Ai gidan ma yanzu ai ya kai kwana 2 ko 3 ma a rufe. Wallahi.
Ƙarfi?
Ni ma nan shagon Awalu Manakon nan anan nake zuwa nake kwana.
To Sumayya fa?
Ta koma gidansu. Ka san ai na karɓi kuɗin Alhaji Shehu.
Eh.
Lokacin da ita Sumayya ba ta lafiya aka kai ta asibiti za a mata aiki.
Na ji dai.
Na zo na ranci kuɗi a hannun shi yace ba zai bani ba sai na bashi takardun gida a matsayin jingina. Na ɗauki takardun gida na bashi. To Allah bai hore ba zan yi. Kai zo jami'an tsaro aka kore ni a gida suka rufe gida. Shi ne ni na tafi shagon Awalu Manako nake kwana, ita kuma nace to ki ya ki koma gidanku mu ga abin da Allah zai yi.
Zan baka mukullin gidana na sharaɗa. Ka je ka zauna a can. Kuma abin da yake binka ni zan cire in bashi. Kuma duk da haka ba zan ƙyale shi ba. Sai mun ɗau mataki a kansa. Duk abin da yake takama mu za mu ga da me yake takama.
Na gode.
Wannan ai cin zarafi ne.
Na gode.
Ka rasa wanda zaka ci zarafinsa sai dan adam, sai dan uwanka. Saboda Allah ya hore ma.
Allah ji kan magabatan.
Allah ya ma arziki ba za ka taimaki dan uwanka.
Allah ji kan magabatanka. Allah ji kan magabatanka.
To ba za mu yadda ba.
To yanzu ya sharar nawa da fi?
Mu je a samu mota ta kwashe.
A ni yanzu ma hankali na gaba ɗaya kuma kan Sumayya. Yanzu mu fara zuwa mu ɗauko ta tukunna.
Tun ɗazu fa nake jiran ka fa baka zo ba.
Ni kai na ina hanya wani dan abu sai tsaye da ni, sai na ga ba zan iya juriya ba idan ban zo gurin ki ba hankali na ba zai kwanta ba.
Ka san fa bana jin daɗi fa in ban ganka ba.
Ni kai na yanzu dai yadda kika ga na kai da kwaramniya ta nemi kuɗi can in tsallaka nan in yi me da so nake in tattara ka gidan ku da an sawa da rana.
Shi ne wannan? Sai dai abin da nake so in shaida maka, don Allah don Annabi, a rinka sake hannu.
Insha Allah.
A rinka sake hannu.
Allah ya
yawa ne da mu. Irin mu suna da yawa.
Ba san masu zuri'a a dama.
A ce a wannan gashi ne ya kawo a ce a bai wannan ya gogo da zai gogo ta tsamiya duk kowa sai an rarraba mashi. To sannan sai a saka sosai.
Allah.
Eh, to madalla, Allah shi albarka.
Amin amin.
Allah shi albarka. Allah ya sa rabo ce.
Amin insha Allah.
Zan shiga ciki.
To shi ke.
Eh, zan shiga ciki.
To lafiya.
Allah. Eh, zan shiga.
Eh, ba insha Allah.
Eh, to wannan. Yawa. Ana da yawa an baka ji ba. Allah karka damu, karka ce na dame ka.
A ba matsala wallahi.
Dan kai ma ɗana ne.
Wannan gaskiya ne.
Yadda ke yata ba abun ɓoye maka komai bane.
Wannan gaskiya ne.
Akwai wani ɗan uzuri zan yi. Da wasu ɗan kuɗi. Akwai 2,000 wurinka?
2,000?
Eh, 2,000.
Eh, ba za a rasa ba.
Yawa.
Sha Allah 2000 ba za a rasa ta ba.
Yau. Dan saboda gaskiyar magana kada in rufe ka. Me?
A'a, ba komai.
Ga hannuna tana.
Ai to madalla.
Ga ni tana.
Dan ta dan yagi. Wannan tare ne in akwai akwai yawa, in akwai ta dan canza.
Ko za a canzo ta.
Yawa. Yawa. Aha, ashe. Eh, wani ta yi miki.
Sha Allah.
Yawa. Madalla. Masha Allah.
Eh, dama baba na ce ina son in same ka, to kuma sai haɗuwar ta wuya.
To,
Dama ina son zan ɗauki momi, za mu je za a ɗauke mu hoto.
wace ba za ku ɗauka? Ya ta ce ba.
Gaskiya.
A hoto, ku je ku yi hoto. Ku yi hoto. Mu ma da muna yi matasa irin ku mun yi hoto. In da dinga ƙirga maka gidan hoto, kaga akwai Yubena, akwai Odanwa, akwai Jibi. Duk yau ɗaukan hoto ne. Akwai Black Star.
Wannan dukkan a haife mu.
Duk mai duk abu nan. Akwai Sarkin Ya. In ya ranga maka hoto. To duk mun yi hoto. Ku dai hoto.
A gaida mutan gida.
To in Allah da.
Gaida mutan.
Ai, da Allah kada ka ce na dame ka.
A ba kowa.
Ai an ce kana zuwa nan wurin wuraren raya.
Eh, muna ɗan kawo kaya ba?
To don Allah an ka biyo to na zan so man dan man shanu ko yaya yake in je aka dai cika dan ƙwarya.
In Allah ya eh ko a eh in Allah ya sai a kawo irin ɗan ƙaramin duran ɗin na ɗiban ruwa.
Eh, da nono da kindirmo. Eh. Eh, madaidaici dai madaidaici.
Insha Allah eh, ba matsala.
Na gode. Allah shi albarka. Salamu alaikum. Kina ta waɗari.
Alaikum salam.
Kina ta waɗari a wuri guda. Ke ba kya ji abin da ki nan ki nan ba ki nemi ki zauna ki huta ba.
Ba dole kuwa in yi nan in yi nan ba.
To me aka
Yarinya na leƙa ina jin motsin su na leƙa yanzu ban ganta ba.
a yanzu lokacin da na zo nan har na canza na kama hanya na fita.
Ba ita ba labarin ta.
Na je bin bashin da har yanzu ba su dawo ba.
Daman da sanin ka suka tafi?
Da sani na mana.
Ina suka tafi?
Ga baki ga hanci. Nan nan kusa su je su da kuma abin shiru. Shi ya ce da ni yana son za su je ɗauki hoto. Ko? Na ce to in dai hoto da tana da wani ki na ce a ki bi shi. Ki bi shi. Shi ne ta bi shi suka je ɗaukar hoto. A ce har yanzu ba su zo.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu sallama.
Wa rasulullah. Menene na haka? Menene?
Yanzu tsakaninka da Allah samarin yanzu baka san da wannan suke samun dama fa suke tafiya ɗaukar hoto suke lalata 'yan mata ba? Amma har ka bari aka tafi da 'yarka?
Ke da Allah. Ta ba za ku ringa mutane kuɗin goro.
To ai dama ni ma ba kuɗin goro ne ba. Mafi yawancinsu da haka suke. Amma kwata-kwata wannan abin da kake yi ba shi da kyau.
Duk wani abin da ya samu kowa da halin shi. Amma za ki zo ki wannan yaron arziki ne, yaron kirki ne, mutum mutunci. Mutum kirki ban da shi a cikin lalatattu.
Kai dai ka ce kuɗi kai wa, amma zancen ba sa ciki ma ka ma yadda da shi ka aminta da shi ma ba zai lalata maka ya ba.
Dole ce ke ban da shi mana. Saboda Allah. Yaron da na nemi na ce yi man wani abu ya ɗauka ya ce da ni ungo baba. In na tambaye shi ya bani. Kai ban akwai lokacin ban tambaye shi ma ya kawo shi ungo baba.
Gaskiya wannan abin da kake kwata-kwata ba shi da tsari kwata-kwata. Kai dai akan kuɗi zaka iya siyar da yarka kawai shi ne.
Ba zan sai da yata ba tunda ban ga ana sai da mutum ba. Da ana sai da mutum ne shi ne zaki ga mun wannan magana. Kake ga mun magana da ba daɗi. Ba yaron arziki, yaron kirki, yaron mutunci. Bai cikin irin wannan shike mutane ke ji kake bani irin wannan. Abin na a gurin shi da biyayya da girmamawa da mutunci. Har da Allah ki
Gaskiya dai wannan abin da kake kwata-kwata bai kamata ba wallahi.
To
Haba dan Allah.
kin mu baki nake ba?
Ayo ani ka san dama ba mai ya kuɗi ba ce ba, kai ne dai duk inda kuɗi yake kana nan.
Je da dare da haka mu kina bacci ashe ba bacci kike ba kuma na ƙirga kuɗi na ga ba 300. Don Allah in ke ce ba wai cigiya nake cigiya ne. Sai ki duba da Allah bani.
Sai ka je ka nema don ka san ni ba son kuɗi gare ni ba, inda son kuɗi gare ni ba zan aure ka ba.
Ai har na je kasuwa na ji ba zan iya zama ba saboda na tambaya an ce kwanan ka biyar rabanka da kasuwa, me yake faruwa?
Matsalar da ka santa.
Na'am.
Kaga 'yan kwanakin nan?
Na'am.
Duk abubuwa sun taɓa bari, kai ka sani ba sai na gaya maka ba. Ban da jari a kasuwan nan.
Kullum idan na je kasuwa na tashi tafiya, sai dan samu Awalu Uba Kwakwatawa in ce masa da Allah a taimaka min da abin da zan yi abun hawa in tafi gida.
Na'am.
Wani lokaci in samu Abdul, wani lokaci in samu Hamu. To tun ana baka ana dariya, wata ran sai a fara baka ana yaƙe, wata ran sai a fara ganin ka ana ɓuya. To sai na ga tankan na zo wannan gurin, to sai na janye, sai na dawo gida na zama na. Ka gane nan daga zikiri sai salatin Annabi.
To baka kyauta mun ba. Baka kyauta mun ba. Muna tare da kai Idris, abu zai taso ma ba za ka sanar da ni ba. Me amfanin zaman da muke da kai?
Alhaji Sule, irin ɗawainiyar da kan yi da ni a baya, ai da kunya kuma da an ce ba kuma ga wata matsala.
To ɗawainiya da ne a baya in ban taimake ka ba, wa zai me amfanin arziki na? Ai ka taimaki mutum sanda yake buƙatar taimako sai Allah ya dube ka.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce.
Yawwa.
Taimaka mutum a lokacin da yake buƙatar taimako.
Amma dan me zaka zo ka abin nan dina?
Azuma ina zaune fa. Wallahi matan ta kalle ni, wai ba za ka fita ba ne? Sai na ji gaba ɗaya kamar an zuba mai ruwan sanya jiki, na ci jikina ya zam haka dai, na ce to ina zan je?
Goban Allah ya kai mu, ka yi sammakon zuwa kasuwa. Ka zo ko da kai da Alhaji Hamisu Yusuf a gine ku zo ku zauna a kasuwa.
To shikenan.
Eh.
Zan fito in Allah yarda.
To da Allah Ka fito Idris.
Na gode Alhaji Sule. Insha Allah.
To
Na gode. Na gode.
Madalla.
Na gode Alhaji Sule.
Madalla. Yanzu me matsalar?
A'a, to sai dan abinci ta ba za a rasa ba dai, to ai ka san abubuwan ne ba a rasa.
Dan saboda zafi zafi kan da ki ƙarfe. Ai da ne ji sako yaro ya zo, Faratu ta ce ka zo, zai ƙara faɗa mutane su ji, ce a bari in yanke yanzu. Shine na kama hanya. To ta baya ma na biyo ta yanke na yo don zo in same ki. Saboda haka na ce to bari in zo in ji tunda kika ce in zo to akwai bayani. Ya magana mutum auren nan an abin ya zo ne?
Kini sa nake da buƙatar ganin ka, zan je biki ya kila.
Tahiya zaki biki? To sai kin dawo.
5,000 kawai nake nema a wurin ka, batun anko da kuɗin mota zuwa da dawo.
Ba 5,000. Wallahi babu. Gaskiya babu. Ki rinka kwantar da hankalinki, komai ma zan iya miki, amma ki bari a ɗaura auren mana.
To na ga babu mai yawan in banda kai, kai ka ce kai kaɗai da ni sai kai babu kowa. Kai ni kuma na yadda zan aura. Na ga matsayinka ya wuce ƙarfin haka, a yadda ka shahara ga gidaje ga komai. ₦5,000 wani abu ce a wurinka.
To gidajen nawa don kawai kin ga gidaje a to ashe to ƙarar da Allah ya sa aka yi haka. Wallahi ƙarar da Allah ya sa haka. Da sai ki gani wasu gidajen ma ki ce da ki ne don a ɗaura. To dai haka ne. Gaskiya ba zan iya ba kuma gida abinki.
To daga yau ka sake zuwa gidanmu.
Eh, ba zan sake ba.
Haka ne ka sake.
Eh, ki tafi din.
Yawa, san da zuwa.
Ni dai sunana Malam Zax, sunana Zubairu, to saboda sha'ani na rayuwa da takaita sai ake ce min Malam Zax. To ala ayi halin dai gaskiya tun daga ran da Allah ya sa na yi ido huɗu da ke, sai na ji duk duniya za ta taru a tara Malaysia, India, Cote d'Ivoire, Kwatano, Ghana, Mali, Sudan, Chadi, a tara matan nan gaba ɗaya in Allah ya da kuwan haɗa da na Ethiopia sai na waro ki saboda zuciya ta ke take so. Kuma na kasa zaune na kasa tsaye na ga sai ya cancanta in wani kin ga ai biyo ki ne baki sani ba.
San da zuwa.
Idan na fara magana da ke kuma sai in samu iyayenki. Shine yawa, shine cikar al'ada da kuma addinin ka sami yarinya ko ka daidaita sai kuma ka sami iyayenta a baka izini.
Tom, a gaskiya na ji daɗi da abin da ka zo min da shi kuma na gamsu.
Alhamdulillah.
Sai dai in ce Allah ya bar mu tare.
Kuma na ji daɗi. Hakan da kika yi ya sa na ƙara jin ƙarfi a jikina. Kuma ki kwantar da hankalinki. Kake tunanin irin samarin nan ne yan yaudara da waye. Ni yadda nake rayuwata in na samu mace ɗaya haka fuska ɗaya ita kadai nake ni fa yanzu in zan haɗu da kowa ba zan ga fuskar kowa ba sai taki.
Haka ne.
Jiya fa ban bacci ba saboda kan Allah sarki. Yanzu kan in cika ki da surutu, zan so in dan baki lokaci, ni ma zan je gida tunda Allah ya sa na samu abin da nake nema, zan sanar da magabata na ka na sai a zo a sanya za a yi wadda da Allah sarki. Da ke kuma zan iya tambaya?
Eh, za ka iya tambaya.
Kamar yaushe kike ga zan dawo?
Kar ka damu, ai ni kullum ina gida.
In dai kaga bana gida to gaskiya ina makaranta, saboda ba inda nake zuwa daga makaranta sai gida.
Alhamdulillah. Kin ga ni ma dama na faɗa miki malamin yan aji ɗaya ne ni. Irin su head, mouth, hand ɗin ni nake koya yan aji ɗaya saboda karuwa ta wannan. To insha Allah zuwa jibi.
Kai Allah na kai to farauta fa ta yi kyau.
Ya yi dainawa. Ai dama tun da na ga kana ka shigo kana farin ciki na ce kai to yau akwai gama. Ai na ga alama.
Farauta ta yi kyau.
Ai tun da na ga ka shigo kana fara'a na ce kai to yau akwai gama.
Wato ta waje na ni ban sani ba ko dan na da ɗauki lokaci ne a daji kawai ni je mamalin nake gani a gabana.
Kai mai gida ba ka da dama.
Kin zama wata Allah jazazar kai la ilaha illallah.
Kai mai gida.
Alhamdulillah. Kai. Lallai gaskiya ina wannan yaron yake?
Ai kwaɗa sannan ya fita.
Kun ji ne ɗazun ya fita ba wai a ce tun da na tafi ne yake.
A ɗazu-ɗazun nan ya fita bai daɗe da fita ba.
Yayi ta waje na Allah ni kawai ta Allah ki ƙara kala, Allah ki ƙara kala, amma ba wani abu eh.
Kai mai gida. Yanzu za ka fara cin abincin ne ko kuma wanka za ka yi?
Kin gane ku? Wankan shi ya kamata in fara yi saboda tun da na sa kai na fita gidan nan jikin nan bai ga ruwa ba. Gara in fara yin wankan kafin na ci abinci.
To shi kenan yanzu bari in kai maka ruwan wanka.
Yayi tawa, yayi tawa Allah.
Malam Shehu, abin da yake tafa da ni. Idan duk unguwan nan an rasa wanda zai zo isame ka ya gaya maka gaskiya dan yana jin tsoron ka, to ni ba tsoron ka nake ji ba. Saboda ni tsoron Allah da ya halicce ni nake.
Sai ai walle ma da shan ka san ana yara an yi kokawa. An taɓa kokawa, an yi turjiya.
Ka da cikin hayyacin ka saurari abin da zan gaya maka.
To, me kuma na yi, me aka ce na yi?
An zuba maka idanu a unguwan nan ana kallon ka, ka ebi ƴaƴanka da ka haifa ka mai da su wata haja ka wacce kake kasawa a kasuwa ka nemi riba a cikinta ka amfana yau da gobe.
To, wai, wai, to, kuma aka ce me?
Ƴaƴanka fa da Allah Ubangiji ya baka amana ce fa Allah subhanahu wataala ya baka a hannunka. Kuma sannan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku kiwo aka baku, ɗanka da aka baka kiwo aka baka, mahaifiyarsa kiwo da ɗantar aka bata kiwo aka bata. Saboda ku duk a cikin ku a manzon Allah yake kowanne sai an tirke shi ranar gobe alkiyama, Allah ya tambaye shi shi da shi yaya ya kula da wannan amanar da ibashi, ya kula da kiwon da ibashi. To shin idan Allah ya tsaye da kai a gobe alkiyama yake tambayar ka yaya ka kula da ƴaƴan da ibaka wanda kake sa suke zuwa su fasikanci su kama kuɗi, me zaka ce shi?
Abinda baka sani ba don Allah ka daina hawa. Za a zo a kwaso magana kai kana zo kana soro kana zo a zo a gaya maka. Ka zo ka ta yi kai ta abin nan ana kallon ka. Ka gani? Magana zan gaya maka. Iyaka dai a ce samarin da suke zuwa wurin ƴaƴana in sun zo zance da shawararsu me iyaka an ce akwai kuɗi wurin kai bani in sa kati. Me a ciki in an tashi auren a sa lissafi a cikin sadaki. Shi tunda kun ce a yanzu kuma ko ce a sadaki ba?
Eh, a biya sadaki.
To kuma zan zaka ga mana wannan magana? Duk lissafi a yi lissafi mana. In an zo ɗaura aure ba sai a yi lissafi ba. Haba malam.
Abin da idame ka kenan, ka ɗauki dukiya wata tsiya, dukiya irin taka in har ita ce kuɗi to Allah ya tsine kuɗi.
Sha'anin kuɗi fa suna da daraja malam, tun daga can ba ka je gidan kowa ba, nan gida na ka zo gidan mai kuɗi. Ni ko na san mu ukun nan mu ne abokan juna. Ehe, da mai gari da malamai da mu da Allah ya ba dukiya.
To da na zo ƙofar gidanka ina neman wani abu a wajenka ne? Ni na wadata da Allah, ina jin tsoron Ubangiji kuma na gamsu da abin da nake samu a wajensa. Ba wani abu nake kwaɗayi a wajenka ba, don haka ba za ka hana ni gaya ma gaskiya ba.
Tun kan maganin batun a haɗa kuɗi kan makara na ɗaukan gawa, kawai jin na ce a ba ni ciki, ba ni ciki, ba ruwana. A shikenan sai ka kulle ina kallon kallon da kai shi ne ba zan faɗa ba.
To dole ne da ni a ciki? Sai na sa kuɗin a sai makara? Dole sai da kuɗin a sai makara? To ban sai makaran ba. Shi ne dai ka kullace ban na ƙi sayan makaran. Gara ya cinye shi mana. Da rana makara. Da Allah kana na waje inda mai ruwa ya zo sai a ɗan wanka samu.
Ya garin?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu Husna, ni fa kin ga wannan taku? In zan shigo wahalar da nake sha ta ɓaci wallahi.
Ai ba wanda ya ci gaba a rayuwarsa.
To ki dube ki yanda kika yi tsari, kika yi kyau. Amma da ki ko da yaushe kin sa hijabi kin kanka ne komai. Sai za ki ga abubuwa ba sa ja. Allah. Amma yanzu da kika wannan abu ɗaya rage miki yanzu. Irin wannan ƴan wandunan haka kuma su ma ki kwantar da hankalinki zan sai miki.
Eh.
Ta lafiya.
Dan Allah.
Sannan ni ina so ma in gaya miki dama muna da birthday na wani abokinmu.
To.
Ye, za mu yi birthday ɗin wani abokinmu sannan kuma daga nan za mu wuce kallon fim a sinima.
Kai amma na ji daɗi sosai.
Kin san wurin mata daban na maza daban. To mu akwai muka ɗin ɗin akwai wata hanya da muke bi.
Eh.
Wani ba kwa da isan da ita ba.
To.
Sannan yanzu yaushe kike da time kike free wanda zan zo in ɗauke ki mu fantsama?
To. Ka san fa gidan namu akwai tsaro.
A magana tsaron gida ko wani abu ai duk wannan mai sauƙi ne.
Nan da can ba a so a ga kin motsa.
Magana tsaro ki goge ta baya, antinku ba tana nan ba?
Eh anti?
Ki ce musu an yi hutun makaranta kina so za ki je gidan ki cinye hutun a can.
Kaman ko ka san anti akwai sauƙin kai.
Ina san irin ta, ni fa zan iya tara kuɗin ɗauka in bata.
Shi yasa nake son zama da kai. Ai wayewa ta ni ma in je in ga yanda mutane suke gani a gari.
Ki kwantar da hankalinki.
To.
Yanzu akwai wata gana da za mu yi da wasu kabinet ɗin abokaina.
To.
Momi, magana nake miki, waye ya miki ciki? Ni kawai abin da nake so ki faɗa mini wanda ya miki cikin nan. Amma zancen ki zo ki ringa mun kumbiya kumbiya ki ce baki da komai ma bata taso ba. Saboda duk mahalukin da ya shigo cikin gidan nan ya ganki ya san kina da ciki a jikinki. Waye ya miki ciki?
Ni fa ba ni da ciki.
Waye ya miki ciki?
Mubarak.
Wani Mubarak din?
Mubarak ɗin da yake zuwa gidan nan.
Wai Mubarak din da yake zuwa gidan nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, kin cuce ni momi. Momi, ca za a idan ba ni na haife ki ba momi, shi yasa kika je kika wannan abin na shiga uku.
Wallahi Umma ba laifina ba ne, baba ne ya ce duk inda ya ce mu je.
Ina wane mutum, wane mutum ji mutuwa.
Za a yi, ka ga yadda kayan nan suka yi maka kyau kuwa?
Allah,
Wallahi da gaske.
ai ba za a yi haka ba. Hai, kin ga rayuwa ko?
Wallahi.
Wato duk mutumin da ya riƙe Allah ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba zai tozarta ba.
Alaihi wasallam.
Ba zai kunyata ba.
Kwarai kuwa.
Kin ga dai yadda aka so a tozarta mu saboda abin duniya. Amma Allah ya ce bai yarda ba. Jari ya lalace, komi ya tarwatse. Amma yanzu kin ga ikon Allah, Allah ya dawo mana da jarin mu fiye da da.
Gaskiya kam.
Yanzu kike kasuwa? Ina ma a ce ma tana zuwa.
Allah.
Da in kika je shago na sai kin yi guda. Ai yanzu kullum sai bana suna na kawai wala suke yi. Su ci su sha a ce za su kada ni ce a'a ba mai kada ni sai Allah ku ci ku yi hani'a.
Gaskiya ai sai mu gode wa Allah.
To wai yanzu misali yanzu ki duba duk irin wannan ni'imar da Allah ya min, me ya kamata na yi?
Sai mu ci gaba da gode ma Allah mai gida.
To alhamdulillah, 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 Allah ka karo ni'ima fiye da wannan.
Amin amin.
Zan tafi.
To gashi.
Yawwa.
Yawwa. A dawo lafiya.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Gaskiya ka yi kyau.
Zabin nan ki soya rabi, rabi ki min dabge fefe soup, zan zo da biredi.
Eh. To. Kenan. An gama.
Eh, sai na dawo, sai na dawo.
Sai ka dawo. Yawwa.
Yanzu ga ciki nan a jikinta. Yanzu kenan ya kake tunanin za a yi?
Ina dalili ina mafari. Ai da bai gaya man ita da ta dawo ya sa baka. Ke ba za ki iya gane komai ba.
Eh.
Kwarai da me?
Ai kuɗin da ka riga ka ci Dole ka amayo da shi.
Na ci a ciki nawa ne kuɗin gaba ɗaya? Kin ga ina sauraron ki kina neman ki bata lamari gaba ɗaya. Kin ga ina sauraron ki kina neman ki bata mana lamari gaba ɗaya.
Ai ba zancen bacin lamari, ai abin da ya faru ne dole ne kai. A ringa siyo wa ya cikin nan, ka gani maganinsa asibiti, kayan da zai ci jikin shi ya ginu a ciki. Duk sai ka kawo an yi.
Ita ce yata koko na abin cikin ta ne ɗana?
Ita ce yarka.
To.
Amma
ke ba wani amma ban san magana da amma. Ba na son magana da amma. Kin ji ko? Inda kaji an ce amma ko kuma banna ne da biyo baya. Billahi lazi yaron nan in dai shi ya isa shaki lalatacce yanzu yaro da yare da ce da ita za su je ɗaukan hoto. Wallahi yanna yaron bai isa ba, bai isa ni jiya ba. Mahaifinsa shi zai je in samu. Ana wani zazzaga mahaifinsa wai shi da ya yi tauri. To taurin wa ni zai nuna wa tauri? Eh? Eh, ni zai nuna wa tauri? Ƙaryar banza ƙauran wofi. Allah ji kansa ni mai arna. Kai! Kai! Ke barin baki labarin billahi lazi ina baki labarin shedancin da na yi da wallahi tallahi. Ke kanki ba sai kin ga abu ba ƙarami ba ne.
Ni fa duk ba wannan surutun ba. Ka fito da kuɗi ka kawo a je a kai ta asibiti.
Don Allah don Allah ki ƙyale ni. Kyale ni abin da ke damu. Cikin yare sai ta sha magani. Iye gida da samanti lallai eh sai da mai dawa gida har da siminti.
Ai waye
Koma waye ka fito ka tada shi. Mutum ma lalata shi. Oh, hada abin duka ka fito?
Ashe kai
Hada gora ka fito?
Kai ne kake buga Kai kana da sa'a wallahi dan baka zuwa kai Allah baka zuwa daji ne.
Ni nake bugawa. To me za ka yi mun? Me za ka yi mun?
Ne to da wacce ka zo ne?
Wacce ce ba zo da ita ba ne a nan? Don me ɗanka ya je ya ci min mutunci a gida. Kai kuma nan ka zo ka je za ka ga mun magana. Eh? Ɗanka Mubarak ji ya je ya samu ƴata ya abin nan ya kira ta abin nan suka abin nan da ita ya baro ta da abin nan.
Ado kawai ya barta da abin nan tun da daman abin ta kawai ya barta da abin ta daman abin nan din ai abin ta ne eh.
Ah kai wawa ne baka san abin da ke faɗi ba. Ciki fa ya mata ba.
Ciki? Dan na yawa yanka ciki?
Oh.
A to ka ce kawai son kuɗin ka ya sa ka saki yar akuyar ka ta haɗu da ɗan bunsuru na wajen kiwo sun haɗe. Kawai shi kenan.
Bari ga baka wata magana. Duk magana muke kana dukkan wani zance to na fahimci ba kai ne mai laifin ba.
Ka bar min gidana. Na ce ka
idan ka tada tsiya idan ban mutu a nan gurin an kama ka duk irin gidan
Wallahi idan ka mutu kare shi zai kai ka saura. Allah ka kai ka gane ko? Kai jumar ba ne to ba ni sandar Allah.
Eh.
To fito ka ba ni.
Eh.
Eh ka wuce kawai. Kaga ka sa kai ni ka ba ni guri ɗan sandan nan ta ka ni ban ga yadda za a yi.
Kai barakudi kake ko wani
billahi da zan ci maka sandar taka.
Zan ci maka mutunci.
Kai ka sa kai. Nace ka sa kai.
Yasa ka sa kyaure.
Ka sa kai ko za ka sauka ko sai an sauke ka.
Da kyau. A'a haba ai akwai wanda yake.
Za ka sauka ko sai an sauke Eh to kawai.
ka. Kai hankali.
Dai can akuyar ka ce kawai gaya maka ba ruwa eh Allah.
Shikenan. Kai da kai kara.
Kaga abin da nake gaya muku ga irin wannan abun ku babu yadda ban yi da kai ba eh ka zama mutumin kirki.
Eh, ka kula da kanka, ka kula da kanka. Eh, yanzu babu inda ba za a ba ake mun irin wannan surutu. Eh, ka je ka ɗauko mun magana, ka bi gidan Malam Shehu, ka je ka yi mata aika aika. Eh, amma ba laifinsa ba ne ma wallahi. Duk ke kike ja mun wannan magana, saboda duk da dai ba ke kika haife shi ba, amma kuma ai kullun a wurin ke yake zama, tunda ni ba bi na yake dajin nan ba.
Haba mai gida, yanzu shi wannan ya zan mishi, za a kama shi a ce an dake shi ne, ai ba zai yiwu ba.
To ba za ki jibge shi ba, ya fi ƙarfin dukan ne. Eh, wai kai wai ma Mubarak, ina kake samun kuɗi kake zuwa kake kayi nan ne?
Abokaina ne suke bani ko su na aiki na yi su biya ni.
Ashe ma kana yin aiki. Wato shi ne nan ni idan na saka ko dukan magani ne, eh, sai ka ce wai zuciyarka na tashi, amma da yake ka gan ka samu kuɗin ka za ka yi, sai ka je a saka aikin banza ka zo ka kai zan fuɗe ka ga maka Allah sai in gaɗa ma.
A'a mai gida, ka gani. Abun kunya da ya riga da ya jawo mana shi, kuma babu yanda za mu yi sai dai mu yi haƙuri mu kuma ci gaba da masa addu'a Allah ya shirye shi.
Wallahi duk abin da zai ja mun kai ni fa kullun a shirye nake, Allah ka ji na gaya maka. Wallahi ko ina bacci ka tashi ni Allah. To Allah wallahi sai
Allah kai haƙuri wallahi.
Alhaji.
Barkan mu dai.
To. Muna lafiya.
Barkan mu dai.
Ina gajiya.
Ina gajiya, gidan lafiya?
Ya gari.
Alhamdulillah.
Sani dai.
Iyalan lafiya?
Alhamdulillah.
Allah ya albarka.
Ban waye fa da ku ba.
Eh, gaskiya ne. Wato mu din da kake gani baƙi ne mu, jami'ai ne na hukumar kasuwanci ta duniya. Wanda a ko'ina akwai branches da aka buɗe, ma'ana rassa rassa. To mukan bi mukan wayar da kan mutane, tunda da dama akwai waɗanda suke son su shiga wannan business ɗin, rashin sani ya sa ba su sani ba. To kuma yanzu bisa tsari kamar yadda nake ma bayani ni da abokin aiki na.
Sannan ku.
Yawwa, to duk dai abin da gwargwadon abin da mutum ya saka shine gwargwadon ribarsa. Saboda akwai abubuwa da dama da mutane suke amfanuwa da harkar, rashin sani ya sa muke bi muke wayar da kan
Kafin kai nisa. Ka san yau yau ci.
Haka.
Yau yau ci.
Gaskiya ne.
Akwai ɗan shaida.
A ƙwarai da gaske. Ai nan da ka gan mu nan, ni ne Mr. Bakakis, shi kuma abokin aiki na shine Mr. Dabas.
Wato wannan kasuwanci ne mai muhimmanci da kuma riba.
Allah na tuba.
A riƙe riƙe.
Sha'anin asara zai shigo a nan? Ga takardun ku ga ko?
Yawwa.
Kasuwanci ne wanda idan ka sa naira miliyan 1 duk kwana 10 za ka samu naira miliyan 2 riba.
A'a bawan Allah, ku rinka rage magana. Maƙota da suke nan kowa ya sa kuni ya ga wani abu na karuwa ko wani abu.
Gaskiya ne.
Kuma kuɗinka hankali kwance juya su ake ba tare da samun wata mushkila ko matsala ba.
Wato ina tabbatar maka ko nan ba wani magana, wato da na gan ku haka sai na tuna wato jiya da dare wani tsoho gudun ya bugo mana waya. Salamu alaikum da ba muryar su wani matausayi Mun taɓa haɗawa ka taɓa mana abun alheri.
haka.
Na manta. Wallahi na manta. Ka taɓa bani fararen goro ranar juma'a. To akwai alheri zai zo ya same ka. Ka ne ta tunanin alheri a ashe ashe ku ne.
Sai Allah ya kaddara muka zo ba.
Ashe ku ne. Habawa shi ne mai gore yi min lalata, shi yasa ku ɗan lokaci kaɗan. Naga ya zo da huhun goro sun fi 70.
Kuma
raina ya ɓaci. Raina ya ɓaci. Me kake so faɗi?
Wato ka gane ko? Saboda sauƙaƙawa ma mutane. Tunda dai mu nan rassan ne ana. Amma babban headquarter tana ƙasar waje. To wannan banki mai tulluwa na bakin titi, to da shi aka yi majin. Saboda haka wanda duk yake nan
ba zan iya gane ya do Allah do annabi. Ba abin da haɗan da banki. Aka gani a banki ko ta yi kuma.
To ai dama rabawa aka
Duk abin da za mu yi mai sirri don Allah ka ku gaya wa kowa. Kar ku gaya wa kowa.
Ai wannan ya ma fi sauƙi.
Yawwa.
Idan mu muka zo cike maka form da komai information ɗinka, sai mu dinga kawo maka kuɗinka gida. Duk ribar ka a wannan tsawon kwana 10 sai mu kawo maka ita gida.
Da ke faruwa ko da ba ku sani ba. Akwai gida biyu guda biyu na ɗaga su na saida.
Alhamdulillah.
Nana.
Alhamdulillah.
Ko mai ɗaki na bubari ta sani.
Gaskiya ne.
In ka tashi rubuta sa Shehu Jansuli.
An gama Alhaji, ba matsala Alhaji, to ba komai.
To lafiya.
Yawwa.
Eh, to lafiya. To lafiya.
Kar ku bari ko wani ya zo ya ce zan ga ku ya tsaya ku kaya mashi.
A'a,
Kar ku haɗa ni da kowa.
Haba Alhaji ina ai kamar ka haƙa rami ka binne magana ka ne. Ai ba za ta fito ba.
Ina ɗan kayan da kika gani a leda na ce ka ki taɓa. A ki gana ɗan yayyafa ruwa. Kuɗi ne a ciki.
Ai kaga idan baka yi sharar masallaci ba kai ta kasuwa. Mu ka ban mu a gida ba mu da komai, babu komai a cikin gidan. Yarinyar nan gata nan ba ta da lafiya, ka ba da kuɗi ma a je a kai ta asibiti. Kaki yanzu kaga ga wa'insu banzanin sun zo sun ɗauka sun ci.
Leda na sami lanyace shi to shi yasa kika na ɗan yayyafa ruwa wai in kun gani da shirin ku ce kun goro na suna. Wallahi ba goro ba ne. Kuɗi ne a cikin wasu gidaje na guda uku na sai da su. Aka bani kuɗi murara. Ina lokacin kike ci da yi in cika miki kuɗi 1000 da kike bi na. Na ce ban da kuɗi. Kuɗin ne a ciki. Amma matsiyata da suka ce zan saka jari.
Kai garin yaya aka yi har ka ɗauki kuɗin ka ka ba su ba tare da ka san menene ke akwai ba?
Tun da suka karɓi kuɗin ban ƙara wanda ma ya gansu bai ji ba. Sai na ga sawu na bi ta bayan gida sai na ce wannan ƙato-ƙaton wannan kwat-kwat ɗin na nasu. A nan suka jefa min da shi nan na gansu baƙaƙen kwat me zan yi da su? La cirewa baƙin kwat kuwa. A ce Allah wanda baƙa kwat. Ashe littafin na wani mai dashi ne suka je suka ɗauko. Littafi ne na Rabi mai dashi.
Yanzu da baba kana da kuɗi shine ka bar ni bani da lafiya baka kai ni asibiti ba.
Bana tsiye ki lokacin ƙwace za a ɗauki hoto. Hoton kenan? Na ce hoton kenan? Kwace za ku je wurin wanda mai ɗaukan hoto. Ke wallahi idan kika yi min naƙuda ana idan ba sai na sa muciya na dinga rabka miki ba.
Ba naƙuda za ta yi ba, ai cikin bai isa haihuwa ba.
Ba to tana wani washi washi.